Assalamu alaikum rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabin mu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. A wannan lokaci ‘yan uwa, za mu kawo muku yacce a shahararren malamin addinin musuluncin nan, wato babban limamin masallacin Juma'a na Sheikh Abul Fatahi da ke garin Yola, wato Imam Shehu Aliyu Abul Fatahi Yola, ya yi fatali da hujjojin da wasu daga cikin malamai suke kawowa na haramta cin abincin Kirsimeti da yi wa Kirista Happy Christmas, inda shehin malami ya yi fatali da wa'annan hujjoji nasa da suke kawowa, inda ya tabbatarwa da duniya cewa ba wannan ba wata hujja ba ce ba da za ta hana mutum ya ci abincin Kirsimeti kuma ya ce wa Kirista Happy Christmas ba. Shehin malamin ya nuna cewa babu wata ƙwaƙƙwarar hujja a cikin Alƙur'ani da hadisi wanda ta hana cewa lallai ba za a yi wa Kirista ba a ci abincin Kirsimeti ba. Shehin malamin kuma ya kawo hujjoji a cikin Alƙur'ani da hadisi da kuma magabata kamar sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, inda ƙarara ya nuna cewa lallai sun ci abincin ranar murnar wa'anda ba ibadar wa'anda ba musulmi ba, inda ya kawo kafa hujja da Sayyidina Aliyu, inda ya ce Sayyidina Aliyu ma an kawo masa abincin wa'anda ba musulmai ba na sallah na murnar ibadarsu, kuma Imam Ali ya karɓa ya ci, kuma ya nuna cewa gobe ma in an kawo masa zai ci, tare da ƙarin hujjoji da ya kawo na hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama inda duk suke kama da haka. In Allah ya yarda, ku biyo mu a wannan tasha mai albarka don jin hujjojin wannan shehin malami da ya kawo akan cin abincin Kirsimeti tare da yi wa Kirista Happy Christmas. Bugu da ƙari, bayan haka kuma za ku ji yacce shehin malamin ya ja hankali al'ummar musulmi akan tarbiyyar 'ya'yan musulmai, duba da wasu abubuwa da suke kunno kai suke faruwa a wannan lokaci. A yi sauraro da kallo lafiya.
حق قدر ومقداره العظيم. الحمد لله، الحمد لله. Masoya Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya ara mana numfashinsa mun sake gani wata satin. Allah ya samu ya yi ta ara mana mai ta aikin alkhairi a cikinta. A kafin mu shiga cikin karatu, da farko in ba ku manta ba, satin da ya wuce mun yi karatu akan jami'ar Maiduguri. To wajibi ne mu mika godiyarmu ga shugabannin makarantar, musamman shi BC da makarrabansa da suka saya suka yi adalci, suka bai wa 'yan uwanmu hakkokinsu. Kuma a cikin labarin da ban tabbatar ba, shi BC ya ce zai yi bincike, waɗanda suka nemi su tada fitina a makarantar lalle za a hukunta su. To wannan shine abin da ya dace da shugabanni, kuma wannan shine ka'ida ta Allah subhanahu wa ta'ala, kuma wannan shine zaman lafiya ta al'umma. Idan mutum ya yi laifi, to a nuna masa laifinsa, in akwai hukuncin da ya dace da shi sai a yi masa, sai a samu zaman lafiya. Na biyu, a kafin shi ma mu shiga karatun, duk da dai mun faɗa dazu a hudubarmu matsayin cin abincin Xmas, ko ba haka ba? Saboda dewa idan wannan lokaci ya zo ana cece kuce, shin ya halatta a ci abincin Kirismeti? Shin ya kamata a yi wa 'yan uwa Kiristoci tahaniya na murnan haihuwar Annabi Isa? Shi ka mene Kirismeti din? Ba shi ne murnan haihuwar Annabi Musa ba? Ko ba shi ba ne? Ko wani abu ne daban? Shi din ne?
To ya Annabi Isa shi ya fara yi. Ko ba ku fahimci zancen ba? Eh, Annabi Isa shi ya fara yi wa kansa maulidi. Fatar bihi qaumaha tahmilu. Qalu ya Maryamu laqad jiti shay'an fariya. Ya ukhta Haruna ma kana abuki imra'a saw wa ma kanat ummuki baghiya. Fasharat ilayhi. Qalu kayfa nukallimu man kana bil madi sabiya. Qala inni Abdullahi atani alkitaba wa ja'alani nabiyya wa ja'alani mubarakan aynama kuntu wa awsani bis salati waz zakati ma dumtu hayya wa baran biwalidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiya. Wassalamu alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'asu hayya. Zalika Isa ibn Maryama qawlul haqqi allazi fihi yamtarun. Ma kana lillahi an yattakhidha min waladin subhana. Iza qada amran fa innama yaqulu lahu kun fayakun. Wa anna Allaha rabbi wa rabbukum fa'budu. Hadha siratun mustaqim. Allahu akbar. Mu ma muna farin ciki da haifuwar Annabi Isa. Wassalamu alayya yawma wulidtu. Amince tabbata a gare ni. Wa yawma wulidtu, da ran da aka haife ni. Wa yawma amutu, da ran da zan koma ga Ubangiji na. Wa yawma ub'asu hayya, da ran da kuma za a tashe ni ina raye. To saboda haka in dai wannan ne mun hadu da su, mu ma muna farin ciki da samuwar Annabi Isa. Annabi Isa mu ma annabi mu ne. Amana ar-rasul bima unzila ilayhi min rabbih wal mu'minun. Kulluna amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusuli. La nufarriqu bayna ahadin min rusuli. Ba ma rabe ɗaya daga cikin manzanni. Duk annabawa 124,000 mun yadda da su. Manzanni 313 mun amince da su. Ina muka samu bambanci da Kiristoci? Shine suka ce ɗan Allah ne. Subhana Allah ya nisanta da ya rikida. Ko ka fahimta ba? Suka ce Isa ma Allah ne, Maryam ma Allah ne, Allah ma Allah ne. Allah ya ce wala taqulu salasa innamallahu ilahun wahid. Shi Allah shi kadai ne. Nan ne muka raba gari da su. An fahimci zancen ko? Amma in suka ce suna murna da haihuwar annabi, mu ma muna murna da haihuwar Annabi Isa alayhi salam. To me hukuncin? Ka ce musu happy Xmas, ko ka ce Allah ya maimaita mana. Me hukuncin su baka abinci da kayan marmari? Karba ka ci malam. Ana magana. Karba ka ci. Ba wanda ya ba ayan da ya haramta, ba hadisin da ya yi magana a kai. Kuma idan aka ta faru, in ji manzan Allah, rahama ne ku yi shiru. Ba wanda ya sa ka je ka binciko. Wala tajassasu. Wa ya sa ka bincike? Ai Allah ya sani tukunan ya yi shiru. Saboda haka rahamar Ubangiji ne. Saboda haka abin da ake buƙata, kar a zo a raba tsakaninmu da abokanan zamanmu. Akwai mutunci, akwai zaman gida ɗaya, akwai zaman anguwa ɗaya, akwai zaman ofis, akwai zaman kasuwa. Saboda haka in muna sallah za su ci a ma da labarka da malam, ana sallah, an yi sallah lafiya, Allah to kai maka sa musu abinci. Ko ba ka sawa saboda kai rowa ne? Sa musu abinci ka ba su. Amma zan ce ko so ake a jawo su, mu sa su, mu jawo su jiki har su fahimci musuluncin Allah. Amma ka kyamace su, ka ce kefero, ka guje su, Ka bai zan ko? To ya zai iya karɓi musuluncinka? A sai ka kusanto shi, ka yadda da shi, ka aminta da shi, sannan tukuna zai yadda da musuluncinka. Sha sa Allah yake gaya wa Muhammadu Rasulullahi, walau kunta fazzan galizal qalbi lan faddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amr. Annabi yayi malam. Ka ila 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 illa huwa. Ba da yaki ya ci duniya ba fa, da kyawawan halayya ne ya ci duniya malam. Lokacin da ya bayyana a duniya shi kadai ne musulmi, amma yau gashi duk duniya an amsa a kiran Muhammadu Rasulullahi. Sha sa Allah ya jinjina masa ya ce walau kunta fazzan galizal kalbi, da kana da taushin hali, tana da kausassan hali, lan faddu min haulika, sabon kama da duk za su wace su barka. Fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amr fa iza azamta to fatawakkal ala Allah. Wannan shine addini musulunci. Amma ka hansala shi, ka yi masa kaza, ka yi masa kaza. Nana Aisha ta ce ku karɓi kayan itatuwan ku ci, amma kar ku ci yankansu. Imamu Ali babul madinatul ilimi ana bashi ya karɓa ya cinye tas, ya ce gobe ma in kuna yi ku kawo mun. Saboda haka malam Allah ya ce wa ta'amuhum hillul lakum, abincinsu ya halatta mu musulmi mu ci, yankansu ya halatta mu ci. Yanka ba in ba yahude ba, ba wata matsala ba, in ba yahude ba ya yanka ba, shari'a musulunci ya taka karɓa ka ce ba. Ko baka fahimci zancen ba? Ba wani bambanci da kai musulmi ka yanka da shi ya yanka, duk ɗaya ne. Annabi ya ce ka kama ka, Allah ya ce ka ci. Kamar yadda da na faɗa a huɗu ba, raini hankali ne fa. Malam irin kaje irin su Onitsha da sauransa, ka san ma irin abincin da kake ci ne? Ko baka fahimta ba? Za ka shiga hotel ɗin kafura arne, baka san abin da aka yankan ba, amma za ka karɓa ka ci. Sai lokacin da ana neman hada hankali a nan ne kai kake da ka nemi ka tada husuma da fitina. Kai a nan garin din restaurant nawa ne na kiristoci na arna wanda baka san yaya abin yake ba, kuma nan ne ma ka fi son ka je ka shiga ka ci tuwon. Kai ba ma wannan ba, nawa ne musulmai suke danne a kiristocin? Su ba su haramta ba sai abincinsu. Ba nan ne ya fi haramta ba, nan ne Allah ya ce haramun, ko ba haka ba? To saboda haka yan mu gaya wa kanmu zaman, mu nema wa kanmu zaman lafiya. Addini mu ba addini fitina ba ne, addinin mu ba addini songama ba ne, addini na mu rungumi kowa mu zauna lafiya. Akwai hadisin da manzan Allah yake cewa, manzan Allah ya ce idan musulmi ya kashe ahalu zimma wanda ake da alkawari da su na zaman lafiya, idan ka je ka kashe shi, manzan Allah ya ce mutumin ba zai shaki kanshin aljanna ba. Kanshin aljanna ba za ka shaka ba. Wannan fa ana magana wa ka kashe? Wanda ba musulmi ba ne fa, amma yana da alkawari da musulmai na zaman lafiya. In ka kashe shi, kanshi na aljanna mutum ba zai ji ba. To saboda haka mu zauna lafiya yan uwa. Yawa Allah ya sa su yi lafiya su gama lafiya. In sun kawo mu karɓa mu ci. Mu ma idan namu ya zo mu ba su su ci. To Allah ya ce a ba su zakka ma fa. Zakka fa Allah ya ce ya baiwa fa arna wanda ake zaman lafiya da su, kiristoci wanda ake zaman lafiya da su, idan ka cire zakka wal muhalafatu qulubuhum, a ba su. Ba nan ba fa addini su kutum fa, ibada su kutum fa. Manzon Allah ya karɓa a hannun Yahudawa ya ce nahanu a hakkum minkum bi Musa. Falamma qadima Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam almadinata, lokacin da manzon Allah ya je Madina, ya kaura daga Makka ya tafi, sai ya samu Yahudawa suna me? Suna azumin ranar Ashura'a.
Sai manzo Allah ya ce kai ku zo mana, wannan ku gaya masa. Aha. An fahimci zancen? Sai me yasa kuke wannan azumin ku Yahudawa? Sai ce a haza yawmun salih, wannan rana ce mai kyau. Yawmun najallahu fihi Musa, rana ce da Allah ya sairatar da Annabi Musa a cikinta, ya halakar da Fir'auna. Saboda haka muke farin ciki ga ranar da Allah ya sairatar da Annabi Musa. Me manzo Allah ya ce? Nahnu ahaqqu minkum bi Musa, mu muka fi cancanta da mu yi wa Annabi Musa farin ciki, ba ku ba. Sai ya karɓa yayi azumin, yayi kuma umarni ayi azumin. Yanzu wannan kan ba ibada ba ne? A hannunsu aka karɓa? A hannun Yahudawa. Shasa in ban manta ba, Ibn Hajar al-Asqalani ne yake kafa hujja da wannan hadisin akan maulidin Annabi Muhammadu. Yace shi dalilinsa kenan akan maulidin manzon Allah. Yace in dai manzon Allah ya karɓi ibadar Yahudawa, ya ce mu muka fi cancanta da mu yi wa Annabi Musa farin ciki, to Annabi Musa shi ma in ya zo yana wucewa ya ga ana maulidin manzon Allah, sai ya ce kai me kuke taron, me kuke ana? Kace muna farin ciki da haifuwar annabi ne. Me Annabi Musa ya kamata ya yi? A ya kamata ya rama bashi shi ma. Yawa. To wannan duka shimfiɗa ne. Kuma ko New Year ya zo ku ce musu Happy New Year, duk ba komai ba ne wannan addini. Happy New Year. In ka shiga office oganka ka ce masa Happy New Year, Happy Xmas. An bai zan ko? To saboda haka sai gani an samu zaman lafiya. Ka gane ko? Ya za ka yi ka jawo hankalinsa a zauna lafiya? Makwabcinka ne a kasuwa, makwabcinka ne a gida, ba a ce ka je coci ka taya su farin ciki ba. Amma a gida ɗaya, a anguwa ɗaya, wannan ya yanzu in aka yi mutuwa ba za ka je ka shiga ka ce sannu sannu ku sannun ku ba. Ko ba haka ba? Ai za ka shiga ka ce musu sannun su sannun su. Ko ba haka ba? Su ma idan aka yi mana mutuwa suna shigowa su ce mana sannu sannu. Duk me ya kawo wannan? Zaman lafiya ne. Yawwa. To me karatunmu na yau, topic namu shine tarbiyan yara. Tarbiya malam ya salwanta. Tarbiya ya zama abin da ya zama. Kuma babban abin da ya sama na ɗauko wannan topic ɗin, zama ne muka yi na security. Wallahi abin da kunne na ya ji daga jami'an tsaro, ni dai hankali na ya tashi. Wallahi aka ce idan aka kama marasa gaskiya so 100 an sito mana, sai ka ga yara 18, 16 zuwa 20 su ne 95%. Da kuma in aka kama criminal shekara 40, 50, haka za ka an ce an kama katon barawo, katon kaza, sai ganin kaje dattijo ne mai shekara 70, 60, 50. Amma yanzu in an kamo criminal na ƙarshe sai ga shekarunsa 15, 16. Yara in aka ce an kashe rai, in agwa ya kashe, sai ka samu yaro ne. Wannan ba shi kuma zai sake tayar maka da hankali ba. Jami'an tsaron suka sake cewa idan an kama marasa gaskiya kashi 100, 85 musulmai ne. 85. Kaga dai tarbiyya ya kuɓuta a hannunmu. To shi yasa satin nan duk na zauna na yi research, wai me dalili da yaranmu musulmai suke lalacewa. Sai na je na tono har foundation ɗin. Ashe tun daga tushe ne abin muka saki hanya. Kun gane tushen? Daga aure. Wallahi tun daga aure muka al'amarin ya lalace. Mala yawo, saboda haka ku yi hankali. Billahi la ilaha illa huwa. Aure shine rayuwar dan adam. Manzo Allah yake cewa idan mutum yayi aure an cika masa rabin addininsa. Rabin addinin ka sukutun a cikin aure yake. Wani abun wasa ne? Amma yau samari da manyan duka in za a yi aure Ba abin da annabin ya faɗa shi ake kallo ba. Tunkihul mar'atu li jamaliha, li maliha, li nasabiha, inji Muhammadu Rasulullahi. Amma ƙarshe me manzo Allah ya ce? Fa alayka bizati din. Ana auren mace saboda kyanta, yar bafulata na kyakkyawa doguwa. Na magana. Ka fahimci zancen ko? Kowa wai shi ne burinsa. Ashe ba a sani ba, duk yanzu kyan maciji ne. Malam, inda zaka gane hakan, in ka tara karuwai kashi 100, a kashi 100, 85 ko zuwa 90 kyawawa ne, ba karuwa mummuna. Mummunan bai wuce 10% ba. Ko ba ku lura da haka ba? Saboda haka ba maganan kyau ake dubawa ba. Manzo Allah ya ce ana auren mace saboda kyanta, ana auren mace saboda kudinta, babanta mai kuɗi da ka aje a gefe, inji Muhammadu Rasulullahi. Ana auren mace saboda nasaba, yar wane ne, yar kaza ne, yar kaza ne, ka ajiye, inji manzo Allah. Duk wannan ba shi ba ne mas'alar. Fa alayka bi zati din. Na hore ka da ma'abociyar addini. Ma'auninka ya zamanto ma'abociyar addini. Ma'auninka kar ya zama kyakkyawa, ma'auninka kar ya zama kuɗi, ma'auninka kar ya zama nasaba. Amma yau duk a wannan ukun muke. Shi yasa muke ɗebo wa kanmu ruwan dafa kanmu. Mace ta kashe mijinta, mace ta yanka azzakarin mijinta, mace ta yi wa ‘yar kishiyarta duka. Yanzu wata matan da muka yi posting wanda za mu yi bayani a kanta, wata sinanniya la'ananniya, ‘ya'yar kishiyarta guda biyu, kishiyar ma ta fita ta bar, ni ban san wannan a wani gari aka yi ba. Bilahi ta kulle ƙofa, sai ta sa wuta a leda ta dinga ɗiga musu a jiki, wuta yana kona su. ‘Yar shekaranta 12, karamar ban san shekarunta ba, kuma uban ya sani. Ba gida ɗaya suke ba. Yarinyan aka tambaye ta, ya ce ubanki ya sani? Ya ce uban ya babana ya sani. Ya ce to ya aka yi kika fita? Ya ce na samu ne ita shegiya, fasika, mujirima, la'ananniya, Allah ya sine mata albarka. Malami, ban taba gani marar imani da marar tausayi irin wannan ba. Manzo Allah ya ce Allah ya hana a azabta ko da dabba ne da wuta. Allah ne kadai wanda ya kai ya azabta mutum da wuta. In ban da Allah ba wanda mahalukin da ya isa ya azabta da mutum da wuta. Tana bacci, uban ya fita, ya ta samu ta buɗe ƙofa, ta gudu ta tafi gidan makwabta, ta je ta shiga. Ta ce da Allah ku bar ni in zauna a wajenku, da Allah ku bar ni in zauna a wajenku. Suka ga jikinta gaba ɗaya kuna. Ta ce a kira mata mamanta, a kira mata mamanta. Ta ce aka ce mata ba damuwa za a kira mamanta. Aka kira mamanta. Ta ce bari ta kwanta. Haba, haba jama'a, wani irin rashin imani ne a zuciyar ɗan adam. Ta kwanta daga nan sai bacci. Ga ta nan fotonta a cikin kyamara. Yarinya shekaranta 12, uwar ma an sake ta ba ta gidan. To wani kishi ne kuma? To wannan shi yasa matsalar gaba ɗaya, matsalar mu na rashin tarbiyya gaba ɗaya asalinta tushen ya taso daga aure ne. Ka je ka auro karuwa, ka je ka auro 'yar tasha, ka je ka auro 'yar banza, ta zo ta rikitar maka da gidanka kaf gaba ɗaya. Yanzu wannan iya ko Fir'auna ba iyakaci kenan ba. Gaba ɗaya jikinta kuna na wuta ne fa. Ta bubbuge mata kafa, kafanta tana yana ɗiwa, kanta yana ɗiwa. Allah ya sine mata albarka. Haba dan Allah. Eh? Shi yasa Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa fa alayka bizati din, na hore ku da ma'abota addini, kada ku je ku auri banza munafuka ta zo ta rikitar muku da gida. Shi ake cewa ya ma'asharal shabab, ya ku taron samari, man istata minkumul ba'a falyatazawwaj, wanda yana da hali, yana da kuɗi, an fahimci zancen ko? To yayi aure. Aure shine mutuncin ɗan adam, shi zai kiyaye ka daga barin zina, shi zai kiyaye ka daga barin fadawa fasikanci. Idan ba ka da halin aure, to manzo Allah ya ce ka lazimci azumi. Wannan magana ce babba, ko baka fahimci zancen ba mala yawo? Kana son aure ba kuɗi, to ka lazimci azumi Alhamis da Litinin da ayyamul bidi, kawai wasu rana kuma ka kikira kana yi, saboda zai ɗauke maka sha'awa. An fahimci zancen? Amma in ko ba haka ba, za ka fada bala'i. To wannan karatun ko na manta ku dawo mun da shi an jima, zan sake dawo muku da wannan magana. Ba yadda za a yi yaro ya balaga, mace ta balaga, ka ce sai ta gama makaranta. Kai da kanka ka halakar da yarka. Ba hana ta ta yi makaranta ba, in ma mango za ta zama, ta je ta zama, amma ka nema mata kariya, don wannan abun ba ta da excuse. Shari'a ne, Allah ne ya halice ta, kai ma Allah ne ya halice ka, Allah ya sa maka sha'awa, Allah ya sa mata sha'awa. Ka ce wai kuma ba za ta yi aure ba tun daga sakandare ta balaga, a ce ba za ta yi aure ba sai ta je ta yi jami'a, sai ta yi digiri, sai ta yi masters. To ita waye babanta? Ita yar wace ce? Wa ya cire mata sha'awa a jikinta? A'a, ku bari ku aban amsa mana. Eh? A kar a je kanta. Kai uban da kace sai ta je ta gama jami'a din, kai ai kai ma kana da sha'awa ai ko? Ko ba haka ba? Matarka da kuka haɗu kuka haife ta ba ta da sha'awa? Maximum sha'awar ta kwana nawa ne in bata ganka ba hankalinta zai tashi? Ai kai ka sani. Kai kuma maximum hakurinka nawa ne in baka gamu da mace ba? Ka bata wata ɗaya, wata biyu, shekara ɗaya, shekara biyu, shekara uku, shekara huɗu, akwai kwas din da sai an kai shekara 8, 10 ba a gama ba. Ko babu a makaranta? Eh? To ka ce sai ta gama makaranta. To wannan sha'awar da Allah ya sa mata, ka ba ta maganin wannan sha'awar? A zamanin Sayyidina Umaru suka fito suna rangadi a cikin gari. Sarki mai adalci, in dare ya yana bi lungu-lungu, waye bai ci ba, waye bai sha ba, waye yake da matsala. Suna bin wani lungu, suna bin jikin wani gida, sai suka ji muryar mace yana tashi. Billahi litan, ba dan tsoron Ubangiji ba, da wannan ƙirjin nawa na kai wani kato ya mammasa su. Ba dan tsoron Ubangiji ba, da na je wani kato ya kwanta da ita. Tana ta maganganu. Kawai amirin muminina ya ɗauko mazajenmu ya kai su daji kaza da kaza. Ba don tsoron Allah ba, da yau da ya faru mai faruwa ta faru. Sai na Umaru hankalinsa a tashe ya kwana. Washe gari ya je wajen Ummul mu'minina, ta ce da Allah mace kam menene ƙarshen hakurinta idan bata gamu da namiji ba? Sai ta ce wata ɗaya ne. To ta ce amiru mumin na sai na Umaru ya ce to daga yau duk namijin da ya yi wata ɗaya a dawo da shi sababbi su tafi.
Saboda su biya wa matayensu bukatu. Malam, mace ba tuwo ba ne, ba miya ba ne, ba nama ba ne. Ka ce ka ajiye ta da ai ka barta da tuwo, ai tuwo a gidan ubanta dama akwai tuwo. A gidan babanta akwai gurin kwanciya, akwai kayan sawa, abu guda ɗaya shine babu a gidan ubanta. Saboda ka in ba za ka biya mata buƙata ba, ka da ita gidansu. To yaya kuma yadda ka haifa ka ajiye ta a gida, ka ce ba za ta yi aure ba sai ta gama sakandare, sai ta yi university, sai ta yi digiri, sai ta yi PhD, sai ta yi kaza. Malam, Annabi Yusuf ya ce, wa ma ubarri'u nafsi inna nafsa la'ammaratun bisu'i illa ma rahima rabbi. Ya ce wallahi tallahi lokacin da Zaliha ta neme ni, ya ce wallahi ban shaida zuciyana ba, a ce wai zuciyana bai so ta ba. Ya ce ba zan iya shaida zuciyana ba. Wa yake wannan maganan nan? Annabin Allah ne fa. To kai kuma waye? Ajib. Annabin Allah ne wace to wa ma ubarri'u nafsi, ba zan iya in barranta da zuciyana, in kuɓutar da zuciyana, in ce wai zuciyana bai karkata zuwa gare ta ba. Saboda me? Innan nafsa, ita rai, la'ammaratun bisu'i, kullum tana ingiza mutum ne da ya je ya aikata abin da Allah bai yadda ba. Illa man rahima, sai wanda Allah ya ji tausayinsa ya samo shi. A wani aya yana cewa laula an ra'a burhana rabbi, ba dan na ga wasu dalilai da hujjoji daga Ubangiji na ba da na afka mata. Wannan ita ce fa mace fa ake daga da annabin Allah. Malam, saboda haka tarbiyyar mu kaf gaba ɗaya ya lalace ne a wajen aure. Wannan shine mas'alar da ya sa 'ya'yanmu suka zamanto fandararru, shi ya sa 'ya'yanmu suka zamanto abin da suka zama. Ja'a rajulun ila Umar bin Khattab. Wani mutum ya zo wajen Sayyidina Umarul Faruq, Amirul Mu'minina. Ya ce ya Amirul Mu'minina, yashku uquqa waladihi, ya kawo kukan ɗansa. Ya ce ya amirul, ɗana ya zama kangararre, ya gagare ni, yana azabtar da ni. Fada Umar bil walad. Umar ya sa aka ce a ɗauko yaron a kawo. Aka kira yaro, ya sawata masa, wa nasahahu, ya yi masa nasiha. Faqala walad, sai yaron ya ce la ta'ajjal ya amiral mu'minina, kada ka yi gaggawan hukunci. Alaysa li haqqun ala abi kama lahu haqqun alayya. Shin ni ba ni da hakki ne akan babana kamar yadda baban nawa yana da hakki a kaina? Yaro ya yi magana ko bai yi ba? Ya yi magana, dole a saurare shi kuma. Kala bala, Umar ya ce na'am, ya ce kai makana da hakki akan babanka. Fama hakki alaihi, menene hakki na akansa ya amirul mu'minina? Kala, sai na Umar ya ce an yi husina ikhtiyara ummika wa yusammika isman hasanan wa yahfazaka alquran. Yace haƙƙi ne akan babanka ya kyautata zaba maka uwa ta gari. An zo wajen ko ba a zo wajen ba? Kai uba hakkinka ne ka nema wa 'ya'yanka uwa ta gari. To duk daga a nan aka sauka daga shoulder. Kai kana neman kyakkyawa, doguwa, fara, waye mai gashi, ashe ita fasika ce, fajira ce, yar iska ce, yar tasha ce, yar fim ne, yar TikTok ne. Wannan ne za ta zo ta zauna maka a gida, ku yi zaman aure, ka hana ta ta hannu, ka yi mata umarni ta bi. Ai kai maka san me ka auro, ko ba ka bi zancen ba? To saboda haka asalan inda shari'a ya yi nufi da aure daban, inda muka nufi aure daban. Ko baka fahimta ta ba? In an san lokaci zaka duba, to Ubanta yana da gida, ubanta yana da mota, ubansu masu kuɗi ne, ai 'yar gidan masu kuɗi ne. Wa ya ce ana auren 'yar masu kuɗi? Za ka aure ta ne in tana da tarbiyya, ba don kuɗin babanta ba. Kuɗin babanta zai amfane ka ne? A maganan aure fa kwata-kwata ba maganan kuɗi ba. Kuma wannan matsalan in ba a cire shi an ajiye shi a gefe ba, billahi la ilaha illa huwa, dole 'ya'yan mata su yi zinace zinace, dole 'ya'yan mata su yi maɗigo, dole 'ya'yan mata su yi istimna'i. Wannan aku guda uku dole ne su yi shi. In ba mu cire maganan kuɗi a aure ba, Allah bai yi maganan kuɗi a aure ba, manzon Allah bai yi aure, ‘yarka ba ta kai na faɗi ba. ‘Yar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, bid'atu rasulullahi, an ɗauke ta an kai ta ɗakin miji ba ta da komai. Ita take nika, ita take dafa abinci, ita take surfawa, hannunta duk hannayenta duk suka yi kanta. Ta tashi ta je waje babanta ce, ba babana, ka dubi hannayena, a taimaka min mana cikin kuyanga gidan nan a bani ko ɗaya mu je ta taimaka min. Ya ce ta ki je ki ci gaba da aiki, Allah ya saka miki da aljanna. Amma ina magana aure a wajen a sai na Ali, ana a wani kauli ma aka ce Sayyidina Usman ne ya biya mata sadaki, shi ko sisi ba shi da shi. Sadakin kuɗin sadakin da zai biya ba shi da shi. A wani kaulin a ce Sayyidina Usman ne ya biya wa Sayyidina Ali sadakin. Akwai maganan a kuɗi a wajen? Opsiya aka gina mata? 4 bedroom aka bata? 3 bedroom aka bata? Moto aka hada mata? Jirgin sama aka hada mata? Nana Aisha tana cewa tun da aka aiko Annabi Muhammadu ba mu sake koshi ba a gidanmu. Wannan gidan nubuwa ke fa, gidan annabta ke fa, gidan khairul halkin lahi. Suka ce ba su taba za a yi sati 2 ba hura wuta ba. Wanda fa in yana so fa duk duwatsun Makka za a mai da shi gwalagwalai ya zama nasa. Wata mata ta ce, ya Rasulullahi, ni fa ina son ka, in kana buƙata na ba da kai na zuwa gare ka. Manzo Allah ya yi shuru. Sai wani ya daga kai, ya Rasulullahi, in baka buƙata min ka midi. Ka fahimci zancen ko? Sai ya ce to kawo sadaki. Ya ce kwandala ba ni da shi. Ya ce ka kawo ko da zobe na ƙarfe. Ya ce ko zobe na ƙarfe ba ni da shi. Ya ce to me ka haddace a Alkur'ani? Ya ce na haddace sura kaza da kaza. Ya ce to na aura maka ita akan sura kaza kaza da ka je ka sanar mata. Ina aka sa maganan kuɗi a aure? Ba maganan kuɗi a aure. Kai ba fa can kar ka je can nesa ba, mu ɗin nan da iyayenmu da kakanninmu, kai ba kar mu ji a ga iya mu din da muka taso muka yi auren shekaru 20 20 da wani abu, ba maganan kuɗi a aure. Sadaki nawa ake biya? Waya ina maganan 4 bedroom, 3 bedroom? A wannan lokacin idan saurayi 100 ya yi aure, 90 cikin 100 ɗaki ɗaya single ake kamawa. Non na? Wallahi tallahi a kashi 10 ne zaka ji wani ya kama ciki da falo. A kashi 10 ne zaka ji wani ya kama self contained ciki da falo da toilet. Ba maganan 3 bedroom, ba maganan 4 bedroom, babu shi. Kuma shekaru 25, 25, 30 din, duk wani saurayin da ya yi aure a kashi 100, 95 ladan gona ne. Babanka ne ya maka auren kyauta. Ba hakan ba ne? Ba gonan noma aka yi maka ba, ba ranka ne? To wallahi noman aure ne ake ce da ki kana kiwo ka kai aure sai a sai da sa guda ɗaya a yi maka aure.
Ana noma ce to bana yanzu za a yi maka aure, aninin ka bayanan kawai a ce to ga wani ma ɗin fa bayya gari an ɗaura masa auren yana jiransa. Wallahi bayya ma gari bai taba ganin yar ba, amma an ɗaura auren an zo an ajiye, kawai yana zuwa ce to ka shiga ɗakin nan. Kuma ba zauna lafiya ba, kuma ba a yi tarbiya ba, ba a samu albarkan ba. To yau da muka ce sai da 3 bedroom, sai da 4 bedroom, sai an biya sadaki kaza, sai an yi akwati kaza, yaya kuma yanzu yake? Ba gidan da zaka shiga baka samu yarinyan da ta balaga ta yi balal-balar guda 5, 10, 6 ba, babu wannan gidan. In dai gidan akwai magidanci wanda ya kai shekara 25 da aure da 30, to sai ka samu 'yan mata 2, 3, 4, 5. Ana jiran mai akwati taya, ana jiran mai sadaki kaza. Amma ni abu da ke bani haushin ba sa tuntuɓa 'ya'yan nan. Shin anya wayan nan 'ya'yan da muka ajiye nan shekara 20, 25 suna da haƙuri da juriya, suna zaune ba zina suke yi ba? Eh? Yanzu dai mun gaya maka wa ma ubarri'u nafsi. To ita wa wane halitta aka yi mata? Ni shine hankali na. Akwai wanda ya gaya min wallahi ya ce shi ba zai iya yayi kwana 3 bai sadu da mace ba. Kwana 3. To yanzu wannan kuma a cikin mata akwai irinsu. Yanzu wannan ka ce to sai ka samu mai opsiya, sai ka samu mai kaza. Ba jami'a ka wannan kai nisa, ka je firamare, ka je sakandare. Kwanan nan aka nuna wani makaranta, ina ji ko a Kano ne, mata sun fi 1000. Kuma manzo Allah ne ya faɗa, kuma a gaban nan ba sauƙi ba, ana gaba abu yana nesanta fa. A yanzu da muke ciki ba, inda kowane namiji inda zai auri mace hurhudu a Nigeria fa, mata za su rage fa. Saboda haka malam, mu gaya wa kanmu gaskiya, mu dawo kan addini, mu dawo kan shiryar addini. ‘Yarka ta samu miji, mutumin kirki ne mai addini. Allah ya saka wa Malam Husaini. Wani dattijo ne, mazajen na saura na raguwan shi Abul Fatai na wanda suka rage. Yake gaya wani abokinmu, ya ce abba, ya ce yaushe ka rabuwarka da ka gani yaro saboda kirkinsa, saboda addininsa, baban yarinya ya ce wane ya zo ka je gidana akwai wance ka ganta, in kun daidaita na baka ita. Ya ce yaushe rabuwanka da ka ji wannan ko ka ga wannan? Mala yaya ya ce to inda zaka san duniya ta lalace kenan. Billahi lazi la ilaha illa huwa, da kana zaune kai mutumin kirki mai addini, uban yarinya zai ce wane ya zo na baka yata ka je ka duba. Wallahi shukuran la fahara, ni an shayi mun billahi la ilaha illa huwa. Amma yau idan ka yi kaki, in Sahihul Bukhari zai fita a bakinka. Ba mai baka yarsa, wai saboda baka da kuɗi. Kuma kuɗin da ake neman ba kuɗi ne na Allah da annabi wanda za a je a zauna na aure ba, a'a ba shi ba ne. Kudi ne na kasaita, kuɗi ne na isa, kuɗi ne wanda za a je a dulmuyar da al'umma a cikin bala'i. Sadaki duk yau yadda ya nosa 50,000 ne, duk tsadan bala'in. Shinkafa buhu ɗaya ya fi sadaki. Don shekaran jiya shinkafa buhu 60,000 na siya. To kaga ya fi sadaki ko? Ko ba haka ba? To har yau kuma daɗi na da aure in ka biya so ɗaya forever. Ba a renewing nata kamar takardar mota. An tafi kenan.
To sannan ba wanda ya ce maka a addini sai ka je ka kama 3 bedroom, 4 bedroom, saboda babanta yana da 4 bedroom. Babanta lokacin da ya auri jatumarsa ko a gidan haya yake yin ba sa ba. Wallahi ba za gidan alfarma yake. Amma yanzu baban ya yi kuɗi, ya zo ya yi, ya ce wai yarsa ba za ta shiga gidan haya ba. Kai a wani gida ka yi auren? In ma gidan ba haifinka ne ka sa matarka, in ma koko gidan haya ne kai ma. Malam, a iya shekarunmu da muka yi aure fa, ba wai a ce irin mu je wajen su ba baba fa. Idan saurayi ya yi aure a wancan zamaninmu nan, a kashi 100, 95 ko zuwa 9 ma, wallahi duk gidan haya ake sawa. Bai wuce 1% ba wanda zai sa matarsa a gidan kansa a ce shi ya gina. Balle wai wace wai yana da mota. In ko kaga ya sa kashi 5, yawanci gidan iyayensu suke sa gidan auren. A ce babansa yana da wani ɗaki biyu a gefe, ce to kaje ka sa kai matarka a wancan ɗin, kaje kai fenti, shikenan. To amma yau bala'i da masifa ya addabe mu. To wannan ɗin da muke gane nan, idan a wannan dalilin ka je ka auro mace ka sa a gidanka, kai ka san me ka auro. Kun fahimci zancen? Da na sake research na gani da mu'amalat na mutane, dalilin da ya sa 'ya'yanmu suke lalacewa, a kashi 100 kusan 75 zuwa 85 mataye su suke ruling din gidaje yanzu. Bala yau dole mu fasata ba. Dan ni abin da na jiyo a security report ɗin nan ya tayar min da hankali. Wallahi tallahi, abin da ya sa masifan da muke ciki yau, a kashi 75 zuwa 85 mutum zaka gan shi kamar dattijo, amma in ka shiga gidan, a waje amma in ka shiga gidan kai an yi abin kunya. Wallahi tallahi ba shi da sai a gidansa. Yawan ya kai 75 ko zuwa 85 fa malam. Karkace abin wai daga a yawan ya kai 85%. Zai yi magana matar ta karya tashi. Wannan maganan ya kai kusan ya fi shekara 20 ma. Wana muna uwa ɗaya uba ɗaya da shi, zai yi aure, muka je Damaturu aka ɗaura aure. Da rana aka ɗauki kaya aka kai gidan miji. Bayan magariba ake ɗaukan amarya. Aka zo ɗaukan amarya aka ce ba za a ɗauki amarya ba. Aka ce me wai bera ya mutu a ɗakin. Aka yi, aka yi, aka yi, abokanai aka hana su. Sai babana ya ce wa abokinsa, ya ce ku je da bana mana a je wajen baban yarinya. Me yasa haka yake faruwa? Wallahi malam yaya, muka tashi muka tafi da abokin babana wajen uban yarinya. Abinda kunne na yaji, billahi sai da ya girgiza ni. Muka ce muka gaisa, baba ina yini, lafiya? A to kai kana nan yara da mata suke irin wannan, ai ya kamata ka sa baki. Ya ce ku yi haƙuri fa. Ya ce yau shekaru na 18 in ba na mata na ba, ba ni da ta cewa. Billahi lazi la ilaha illa huwa, haka ya gaya mana. Na ɗaga kai da na kalli abokin babana, abokin babana ya kalle ni. Ya ce saboda haka ku je wajen matana, ita ce take da hukunci. Wallahi azimu. Sai abokin babana ya ce to ka tashi mu tafi wajen mazajen. Yanzu kan ba ita ce namiji ba. To matsalar mu ya kai haka fa a society fa, uba inda ka san kwankwan ashana ba shi da amfani a gidansa, sai yadda aka yi da shi. Wai a suna kuma shi ne miji. Allah ya ce arrijalu qawwamuna 'alan nisa'i. Amma Uba ba shi da kai za a iya a ba da ‘yarsa, za a iya a yi maganar sadaki a gama komai, uba bai sani ba. Billahi la ilaha illa uwa wacce take komai. Yanzu wannan uwar zaki je lahira ki ce Allah ya saurare ki? Kika je kika yi shiga shiga da bokanci da komai, kika zo kika mallaki miji, ke kika zama, to ina ma daɗin? Wai ni ban ga daɗin abun ba. A ce wai mace kin zo kin hau kujerar namiji, ke kike juya mijinki, ai kin lalata ƴaƴanki da mijinki. Har maza akwai masu fada fa, ya ce mu kam sun riga sun shanye mu. To wannan mas'ala guda biyu suna daga cikin abin da ya lalata tarbiyyar ƴaƴanmu. An fahimci zancen? Ina gaya muku ne ku, wallahi tallahi malam, ku ne masu neman auren yanzu. Wallahi azim, yadda kuke ganin mata barjak, wallahi sai ka tashi neman aure ne zaka gane ba mace yanzu na aure. In baka yadda ba ka tashi neman aure ka gani, billahi lazi idon ka zai ga abin mamaki, kunnen ka zai ji abin mamaki dubbai, wallahi azimu. Kuma saboda haka ka sananta a bincike a yanzu, in ba haka ba za ka ɗauko karuwa ka kawo gidanka, za ka ɗauko 'yar maɗigo ka kawo gidanka, za ka kawo 'yar TikTok a gidanka. Wallahi tallahi, ka ga mace iya mace, in ka sananta da bincike za a ce maka 'yar maɗigo ce, tana lesbian. Kuma wallahi gwara mazinaciya da ita. Haka wata mata ta gaya mun, ana sa rai mazinaciya ta daina, amma su suka ce ba za su iya dainawa ba. Amma za ka yi gansu gashi nan mace pipi ko ina, amma da zarar ka fara nema a nan za ka gane kana so ka yi aure, a nan za ka gane ashe matan auren suna da wahala. Wani takalmin ka in ka bari ka tafi kenan, ba za ko takalmin ma ka yafe. Idan ka ji wani abin a kunnanka, billahi zai takalmin ka babbari za ka yi ka tafi. In ma ka kai kayan aure za ka ce ka yafe, saboda bala'in da ka jiwo ko kuma wanda ka gano. Saboda haka wallahi azimu, iyaye su suka lalace, sha sa tarbiyyar 'ya'yanmu suka yanzu wanda ba zai iya ya hana, wanda ba zai iya ya ba da 'yarsa ba, wanda ba zai iya ya ce wani abu akan 'ya'yansa ba, ya isa yin suna yin laifi ya ce musu kal, ba zai iya ba. Saboda da zarar ya hansale su, uwar za ta hau masa sai ya yi shuru. Sannan na uku, makarantar nan da muka kawo ya lalata tarbiyyar 'ya'ya fiye da yadda baka tsammani. Wai a ce yarinya sai ta gama university. To wannan masifar ita ma ta kawo karuwanci a duniya fiye da yadda baka tsammani. Yarka ko a sakandare idan ta samu miji ka aurar da ita, kuma ka gaya wa mijin cewa idan ta yi aure ni zan ɗauki dawainiyan karatunta. In bai yadda ba ai sharadi ne. In ce to ka tafi ba zan baka ba. Ai yadda da sharadi a musulunci. An fahimci zancen ko? Ka zo ka same ta tana university, ba magana sai ta gama, to za a ɗaura auren, amma za ta karasa makarantanta a gidanka. Amma ni uba na ɗauki nauyin school fees nata da komai nata. Kawai abin da nake neman alfarma a wajenka, ka batta ta je makarantar ta dawo. Ita kuma idan 'yar albarka ce ta riga ta samu security, tunda duk abin da yake a makaranta na iskanci ne, in ta dawo a gidanta akwai mijinta. An fahimci karatu? To saboda haka wayannan abubuwan su suka taru, malam, yarinya ta gama din, ka aure ta, ta kawo abokanan iskancinta duk suna nan. Sha sa dewa in aka yi aure, auren abin da ya sa ba zai jima ba. Wannan wayar yarinya ba za ta daina chatin da samarinta na da ba. Yarinya ba za ta daina karuwanci da samarinta na da ba. Shi yasa wasu duma ana gani kamar 'ya'ya ne a cikin gida da ubanninsu, amma kwaso su aka yi daga waje aka kawo.
Ba mun yi karatun Dr. Jakiya nan ba? Da mai gemu a magogoro? Ba mu faɗi shegun da Kur'ani ya lissafa ba? Ba duk suna da ubanni na zahiri ba? Ko kun manta da shi? Eh? Duk suna takama suna da ubanni, sai gani annabi ya tona asiri ko Kur'ani ya tona asiri. Hammazin masha'in binamim manna'in lil khairi mu'tadin asim. Sai mai Allah ya ce utulin ba da zalika zanim. Ba an yi tono silili ba da asirinsa a rufe ba. Ba mu kawo hadisin da wani ya tashi a gaban manzon Allah ya ce ya Rasulullahi man abi? Ya ce masa abuka Huzabata, ya ce babanka wani ne? Da ana kiransa da wani sunan uba. Manzon Allah ya yi tonon silili. Ko ba mu karanta duk a wannan karatun Dr. Jaki ba? To saboda haka yau idan kwanan nan fa aka kawo min wani kes, matar ta bar gidan mijinta ta je gidan wani kato kusan satin ta biyu. Wannan a society mu karka ce arna ne fa, musulmai ne fa. Idan ka ga irin zinace-zinace da yau matan aure suke yi, bilal lala illa huwa ba za ka tausaya kanka. Masifa kala-kala muke ciki ba. Akwai masinannun da su ba sa neman karuwa fa sai in ba matan mutane ba. To me ka san aka kwaso maka? Sannan kuma in aka dawo ɓangaren mu na talakawan, saboda Allah ya ce fanki huma ma balakum minan nisa'i masna wa sulasa wa ruba'a. Kai ka san karfinka, ka je ka auro mata guda huɗu uku, kuma duk suna gidan haya. Nan ma akwai matsala. Dole mu gaya wa kanmu gaskiya, ka auri daidai da kai. In ɗaya ne ka saya a ɗayan, in biyu ne ka saya a biyu, in uku ne ka saya a uku. In ka kai capacity ka ka riƙe huɗu ka riƙe, amma capacity ka duk duniyan nan ba wanda ya fi ka sanin kanka. Ko baka bai zancen ba? Malam yaro, yanzu idan na ce maka ka ara min miliyan 1, ko baka fahimta ba? Ba wanda za ka yi shawar kafin in rufe bakina, in kana da miliyan ɗin nan ka sani, in baka da miliyan ɗin nan ka sani. Ba za ka ce min eh to bari in je in shawarci matana ko ina da miliyan 1. Ko ba haka ba? Wai a nuna maka cewa kowa ya fi sanin kansa. Ka gane ko? Allah ya ce kuma la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Ka bar mata da yara guda 5 6 a nan, ka bar mata da yara guda 10 a can, ka je ma kai ma ka san wannan tarbiyya ba zai samu a gurin nan ba. An fahimci karatu? Sannan dole kai uba sai ka san ina ne 'ya'yanka suke zuwa, waye abokanansu, wane majalisa suke zama. Wannan dole sai ka san da shi. Sannan dole ka ne ka karantar da su ilimin addini. Manzala na cewa addibu auladakum ala salasati hisalin, hubbu nabiyikum wa hubbu ali baitihi wa qira'atul qur'ani. Amma ka bar yaranka suna garan bawul, su ne nan, su ne nan, su ne can, su ne kaza, su ne kaza. Eh? Akwai yadda za a yi? Eh? ‘Ya'yanka ba su tashi suna ‘yan iska ba? Akwai? Babu. Sannan babban bala'i, wayannan TV da muka ajiye a gidanmu, satellite a kowane tasha ana kallo. Wannan shi ma babban masifa ne. An fahimci karatu? Ya ba da gudumawa wajen lalata tarbiyyar yara. Mun fahimci karatu? Uwa uba shine handset.
Waya ba bala'in da yau Allah ya hada mu da shi kamar wannan wayan malam. A ciki zaka je jahannamu, a ciki zaka tafi aljanna. Duk shagantaka da ka sani yanzu a waya ake hadawa. Matan mutane da ake nema a waya ake yi. Zinace-zinace yanzu a waya ake yi. Shi yasa nake gani wautan mutum ya ce wai ‘yarka ta kai shekara 20, 25, ka ce sai ta gama jami'a, ka hada ta da katon waya. Ta yi browsing duk abin da take so a ciki. A ɗakinka, a gidanka, a ɗakinta abin da take yi a dare ɗaya in aka nuna maka, a washe gari za ka fito ka je ka nemi ko da mai tura amalanke ne ka aura mata. Wallahi tallahi, yarinya tana sirara suna chatting da saurayi a cikin gidanka. Wata yarinya wannan da aka ka siraicinta ya bayyana, yar fim ɗin nan da ake interview da ita a BBC, aka ce ya aka yi siraici, da ce wai ta yi ne ta ajiye. Ai yanzu wannan matan yanzu a kashi 100 kusan 90% suna yin siraicin jikinsu su ajiye a to uban wa me za ku yi da shi? Abinda ta faɗa kenan, ta ce diyewa wannan safa ko safara'u ɗin nan, haka ta faɗa, ta ce wannan shine yanzu akidan matan yanzu, za su ɗauki tsiraicinsu su ajiye a waya. Wai ita ma ta ɗauka ta ajiye, to uban me zai yi da ita? A jikinki yake fa, in kallo kike ki je bana ki zauna ki ta kallo a gaban ki din. To yau fa lalacewan ya kai haka fa. Sayyidina Usmanu sha sa manzala ke cewa alhaya'u minal iman, kunya yana ga cikin imani. Kuma duk duniya ba wanda ya kamata su zama suna da kunya kamar mata. Sai na Usman, manzo Allah yana kishingide ɗan gyautansa wajen kafan a yaye yake, ma'ana kafansa ba a rufe yake ba. Sai na Bukar ya zo ya yi sallama, ya ce a ce masa ya shigo. Ko tashi bai yi ba, yana kishingide. Sai na Umaru ya yi zai sallama, ka ce a ce masa ya shigo, yana kishingide bai tashi ba, gyautansa a yaye wajen kafansa. Sai ga Sayyidina Usman ya yi sallama, ya ce ku ce masa ya saya. Man yastahi minhul mala'ikatur rahmanu, ya ce ku ce ya jira ne. Manzo Allah ya tashi ya zauna ya lulluɓe jikinsa kaf, sannan ya ce masa to ku ce masa ya shigo, wanda mala'ikun Ubangiji ma suna jin kunyansa. Kun san me dalili? Shi bai taba ganin al'auransa ba ma. To in banda yar banza yar iska, to in kin kalla me zai kara miki? Balle ki tura wa wani. To amma wai a rayuwar mutane a yanzu wanda boko ya wuce musu gaba, su suna gani wannan duk ci gaba ne. Yarinya duk shagantakan da za ta yi ta je ta yi, duk karuwancin da za ta yi ta je ta yi, amma dai bukatansu wai ta zo da kwali kwalin banza, wanda duk siyar kwalin ba gashi nan ba. Yau a gida ɗaya sai ka samu kwalin digiri 5, 6, 7, a anguwa a samu 50 100 ba aikin yi. Kwanan nan akwai wanda na gani ya fito ya kona takardunsa kaf gaba ɗaya. Shekara 8 yana riƙe da su bai samu aiki ba, ya ce aikin banza ne, ya kona su. Sannan kuma digiri ɗin da PhD ɗin da doctor ɗin, ko ba haka ba, dukka iya ƙarshen su ba nan duniyan ba ne? Ko za ka je da shi kabari? Duk na tuwo ne ba. Bilal yanzu duk tuwo ne ba, amma aka fifita tuwo akan lahira. Saboda haka yanwa musulmi, wallahi tallahi mu ɗauki addinin nan da ƙarfi bibbiyu, hannu bibbiyu, ko kuma mu yi ta ganin abin da ba daidai ba, mu yi ta gani. Wallahi tallahi Modibo, ba dan irin shaye-shaye magunguna da mata suke yi da wasu hikimomi da dabaru ba, wallahi tallahi Da irin na da ne ba wani kawai mace tana ciki da an sadu da ita irin na da, to sai gani a gida ɗaya sai kaga shegu biyar, shida, 10. A famina a to yarinya ta yi shekara 30, ita kadai ba za ta haifi shegu biyar ba. Kuma uban waye ya ce ba ta yin zina a makaranta? Kai kada iya ɗauka shekara baka haɗu da matarka ba. Kana jiran gwamna, senator ya zo ya aure yarka. To kai me yasa baka zama gwamnan ba? Kai me yasa baka zama senator ba? A mu gaya kanmu gaskiya. Duk abin da Allah ya kawo, lokacin da muka yi aure taku fili taku ɗaya ba mu da shi. Lokacin da na yi auren farko mashin Vespa nake da shi. Eh? Nan ma ni mai kuɗi ne, misali la ina da Vespa na. Wallahi tallahi shekara 20 da wani abu da suka wuce, kai Vespa ma biyu nake da shi. Ina da Vespa a Maiduguri, ina da Vespa a nan garin. Tukuna yi aure. To amma yau ikon Allah, motoci ma akwai lokacin da na jera motoci ya kai biyar a gida. In hau wannan, in hau wannan. Arziki na Allah ne. Ba ni da taku ɗaya. Na yi gida a Maiduguri, na zo na yi gida a nan. Aka zo aka rusa gida na, sojoji suka zo suka rusa gida na Maiduguri. Kashim ya gina mana gida Borno Yarwa, abu na Yarwa Peace, aka ba mu ɗaki biyu. Na ce a ajiye shi, in na je zan dinga sauka. Arziki na Allah ne. Malam su Tinubu na in kayi riwayinin shekaru 30, 40 fa mun fi su haske fa. Duk ba shirme ba ne? Su Kashim din in kayi riwayinin shekaru 30, 40 za su ganu ne? Yau ba shi ne mataimakin shugaban kasa ba? Zulum ba shi ne gwamna ba? In kayi riwayinin shekara 20, 30 zai ganu ne? Fintiri ba shi ne gwamna ba? In kayi riwayinin shekaru 20, 30 zai ganu ne? Ko ba ka fahimta ba? Abba Gida Gida ba shi ne gwamna ba? In kayi riwayinin shekara 20, 30 zai ganu ne? A akwai wani ya fitar da arziki ne a cikin gidansu ko kuma a cikin mahaifiyarsa? Wa man yattaqillaha yaji Allahu makhrajan wa yarzuquhu min haythu la yahtasib wa man yatawakkal ala Allahi fa huwa hasbuhu inna Allaha balighun amra kad ja'ala Allahu li kulli shay'in qadran. Kun fahimci zancen? Saboda haka arziki na Allah ne. Da iyayenmu abin da suke cewa idan aka ɗaura aure sai a ce yambo ganto. Gwara ni ma ba in buga barbacin ba. Yawa, yambo ganto. In aka yi aure za a ce yambo ganto, ma'ana ku haifafa ku yi arziki. Aure ba a gina shi da arziki ba. A'a, ku ne yanzu ba kun yi aure ba, to kuma Allah ya je ya buɗa muku ku haifafa ku yi arziki. Duk a haka muka tashi. Duk wani mai kuɗi da in aka ciccibo shi aka kawo shi, in ya gaya maka tarihinsa, wahalan da ya sha kai baka sha ba. Ka ɗauko irin na wanda suka a ce ma irin su Deribe da YY ɗin nan, irin masu ayari ne masu yawo, fatke mai ake cewa ne, fatake ne. Na taba jin Aminu Dogo ya ba da labarin yanayin rayuwar da ya yi. Malam, kowa ba a haka ya fito duniya ba kawai, amma idan Allah ya tashi ya ce to wani ya zama miliyoniya, wani zama multimillionaire, wani yana da gida, to duk a nan duniya aka samu, a nan za a bashi. Saboda haka ba a gina aure da dukiya ba. Kuma dukiyar da suka bar yadda na faɗa, ai na karya ne. A sai an sa mata atamfa 100, a sai an sa mata abin nan set guda biyu, sai an je an kama mata 3 bedroom, sai an kama an siya mata kaza. Har fa bala'i ya kai bala'i fa, gidan da in ka kama ba wai sai an je sai an ga gidan da ka kama. La ilaha illallah. Ka ji fa iskanci ba, wai akwai mu je ka nuna mana gidan da ka kama. Yaro ya je ya ci bashi, ya yi kaza, ya je kama ɗaki 500,000. Don ubanka za ka gane 100,000 bayan shekara ɗaya. Wallahi shekara na karewa za ka gane.
Ba gida ba shago. Saboda duk kuɗin aure ya cinye, kuma wai kuma iyayen su zo su zage shi a ce wai mutumin banza ne. Ina magana mutumin banza, kun ci masa jari. Ina magana ai yaron kirki ne, lokacin da za ku bashi yarku ai yaro ne mai arziki, ku kuka karya shi, ku kuka karɓi, kuka sa masa sadaki mai yawa, ku kuka sa shi ya kama gida 500,000, ku kuka sa shi ya yi set guda 5, ya cinye bashin mai gidansa, kuɗin ajiya ya cinye, kuɗin amana ya cinye, kuɗin gado ya cinye. To wala ya yarka ba za ta sha wahala ba? Zan ce ke duk iyayenki su suka talauta ni, saboda ka zo mu sha. Ya ce ka sake ta, ce ba zan saka ba, ai dukiya na kika ke kika cinye. Shi ne magana. Saboda haka amma kai manzo Allah cewa yayi fa aure mafi albarka shine auren da ba a sha wahala ba. Aure mafi albarka shine auren da ba a sha wahala ba. Amma jari na duka bai wuce miliyan 2-3 ba. Kun zo kun karasar da shi, na je na ci bashi, ina da ɗan besma na da mota na na siyar, fili na na siyar, duk a auren ya kare. Kai ma ka san me zai biyo bayan wata 6. Ba za ta kai ma ka san me zai biyo bayan wata 6. Ba za ka yi shekara ba. Shekara yana yi to asiri ya riga ya tono. Za a kore ka a gidan. Kuma ga haihuwa. Kuma za a ce to layya ya yi. A shi yasa wato ta mahaukaci aka ce kai ba za ka yi aure ba ne? Ya ce na ɗauke maka sadaki, na ɗauke maka kaza, na ɗauke maka kuɗin kaya. Ya ce duk naji. Ya ce amma ba ku ɗauki yau da goben ba fa. Suka ce ashe kai ba mahaukaci ba ne. Saboda haka yan uwa, wallahi mu gyara rayuwarmu. Allah ya sauwaka mana rayuwarmu. Rayuwarmu mai sauƙi ne. Sadakin nan fa, kun ga rubu dinar ɗin nan, ba faɗin Allah ba ne fa, ba faɗin manzon Allah ba ne fa, kiyasin malamai ne fa. Amma shi Allah ma haka ya batta kara zube, ba sa mata iyaka ba. Sha sa zamanin sai na Umaru ma da ya nemi ya sa iyaka, wata mata ta ce a'a ya amir mu'minin, Allah bai sa mana iyaka ba, kar ka sa mana iyaka. Kowa ya biya abin da zai iya. In miliyan 100 za ka iya ka biya, ka kai ka biya. Amma ban ni da ban wuce 50,000 ba, ni ma in biya 50,000 din. Ai lokacin da ka kai biya miliyan 100 din, kai ma in aka yi riwanin shekara 10, 20 a rayuwarka, 50,000 ma tana gagararka. Akwai wani abin kunya ne? In yau kai ne, gobe ba kai ba ne. Kafin ka yi arziki wani ya yi arziki, kafin ka talauce wani ya talauce. Saboda haka ku saya ku gaya wa kanku gaskiya, ko 'yar waye za ka aura, kar ka bari jarinka ya kare. Billahi zai uban yarinya ba abin da za ta yi maka daga baya sai suna zaginka. Saboda haka ka je ka auri 'yar daidai da kai, kuma ka auri ma'abociyar addini. Ba a aure saboda kyau, ba a aure saboda nasaba, ba a aure saboda dukiya. In ji waye? In ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya shiryar mana da 'ya'yanmu, Allah ya shiryar mana da 'ya'yanmu. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala wa sallim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun alal mursalin, walhamdulillahi.
To alhamdulillah ‘yan uwa, shahararren malamin addinin musuluncin nan kenan, wato Shehu Aliyu Yola, a yayin da ya fito ya nuna cewa lallai malaman da suke haramta cin abincin Kirsimeti su ne ba a kan daidai ba, inda shehin malamin ya tabbatar da cewa lallai hujjojin da suke kawowa ba ingantaccen hujjoji ba ne, babu wata aya ko hadisi ƙarara da ta nuna cewa kada a ci abincin Kirsimeti da sauransu, inda shehin malamin an je ce ka A cikin Alƙur'ani da hadisai da maganganun sabon Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda ƙarara ya nuna cewa lalle wannan ya nuna halaccin cin abincin Kirsimeti da yi musu Happy New Year da sauran maganganu da shehin malamin ya yi. Bugu da ƙari, an ji yacce malamin ya ja hankalin al'ummar musulmi akan tarbiyyar yaran musulmai duba da abubuwan da suke faruwa a wannan lokaci da sauran maganganu da shehin malamin ya yi. Allah ya nuna mana gaskiya gaskiya ce, ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce, ba mu ikon guje mata. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin Mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don wayarwa da al'umma kai akan sha'anin addinin Musulunci. Assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.